Yanzu na fa ka gama cewa ba a gina halacci akan haramci. Abin da aka yi a haramci, don me za ka karɓa abu na haram? Ai ka cire haramci ka ɗora halacci. Don haka ba zancen a karɓi. Ai an yi abu bisa haramiya, a cire wannan haramiyar.
Batun rusau da ake ganin kuna yi, kun ce ɗaya ne daga cikin alƙawuran da kuka yi wa al'umma. Ka ce ba a ma fara ba. Me ya janyo ka ce ba a fara ba?
Ba batun rusau za ka ce ba, batun gyara da ake, don mu gyara muke. Wurare ne na al'umma, na gwamnati, da makarantu, masallatai, asibitoci, makabartu, badala, abu wurare dai da suke mallakar al'umma don jin daɗin al'umma, da wasu saboda son zuciya suke a gwamnatin da ta shuɗe suka je suka yanka waɗannan wurare, suka raba wa kansu. Bayan sun raba wa kansu, suka karɓi takardun gwamnati, suka je suna sayarwa mutane, da wasu kuma saboda rashin sani, wasu saboda rashin ganewa, wasu kuma saboda rashin kishi, suka dinga sayan waɗannan filaye. Ana zuwa ana gine-gine a cikin makaranta, ana gine-gine a cikin asibitoci, ana gine-gine a cikin masallatai, ana gine-gine a makabartu, ana gine-gine akan badala. Duk waɗannan abubuwa ne babu daraja a cikin su, babu ka'ida, babu kishi, babu kuma imani ma a cikin su. Waɗannan abubuwa, mai girma gwamna tun ana kamfen ya yi alkawarin cewa duk waɗanda suka yi gine-gine a waɗannan wurare ba za a bari ba, za a gyara waɗannan wurare, za a dawo da martabar makarantun tun daga makarantar primary school har zuwa jami'a, za a dawo da martabar asibitocin tun daga asibitin shakatafi har zuwa asibitin koyarwa, za a dawo kuma da martabar masallatan mu. A maimakon a tsuke su, za a dinga za a ƙara faɗa su, a alkinta su, a kyautata su, a yi musu ado, su zama kowa zai je masallaci, zai je yana cikin farin ciki, zai je ya ga abin sha'awa, ya ga abin jin daɗi, ya samu natsuwa, ya bautar Ubangiji cikin jin daɗi da natsuwa. Sannan kuma za a gyara badalan mu, za a zo a sake gina ta, domin wannan badala ta birnin Kano badala ce mai tarin tarihi, wata alama ce take ƙara nuna jarumta ta kakannin kakanninmu, take ƙara nuna tsari na mulki mai kyau da kuma tsari na tsaro da iyayen iyayenmu da suka shugabance mu a baya, irin yadda suka bujiro da tsare-tsaren na kyautatawa al'umma da kuma kare mutunci da kare birni namu da wannan jiha tamu mai albarka.
Da tarihi. Kenan duk gine-ginen da suke jikin Badala su ma duk sai an rushe.
Duk wanda ya gini akan badala, za a gina badala. Idan za a gina badala, za a gina akan ginin ne.
To amma ana ganin irin wannan wurare akwai har shi kansa tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba da ire-iren waɗannan wurare.
Saboda haka sai gini ya ba da wuri za a gina badala. Bai bayar ba, bai bayar ba. Wanda ya ce mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya raba badala, sharri ne, ƙarya yake. Amma mai girma gwamna bai taɓa ba da badala an rushe badala an gini akan badala, mai girma gwamna bai taɓa bayarwa ba.
To ana yi wa Kano kirari da cibiyar kasuwanci, kuma ana ganin akwai ɓangarorin da za ku iya karɓewa a matsayin gwamnati kuma a yi amfani da su don samawa gwamnati kuɗaɗen shiga, musamman a wannan yanayi da ake cewa tattalin arzikin na kuka.
Yanzu na fa ka gama cewa ba a gina halacci akan haramci. Abin da aka yi a haramci, don me za ka karɓa abu na haram? Ai ka cire haramci ka ɗora halacci. Don haka ba zancen a karɓi. Ai an yi abu bisa haramiya, a cire wannan haramiyar, a zo a yi abin da ya kamata, shine na gaske. Yanzu maganar cibiyar kasuwanci ta jihar Kano, ai mun kai matakin da yanzu shopping malls, manya-manyan katafaren kantina na kasuwanci da manya-manyan katafaren kasuwanni. Yanzu idan ka je Singa, ka je ka ga yadda manyan 'yan kasuwanmu suke buɗe manya-manyan kasuwanni, abin sha'awa. Irin waɗannan abubuwa su ne, ba a zo a shiga jikin masallaci a je a gina shaguna 'yan tsutsutsu 'yan tsurtsur ba. Wannan ba bunƙasa kasuwanci ake ba. Wannan kurin wannan ta'adi ake yi wa ilimi.
Amma akwai matasa da yawa da suna cin abinci kuma da haka.
Ai idan za a yi kowace unguwa, kowane gari, kowane sashi yana da kasuwanninsa, yana da wuraren sana'o'insa. Akwai layuka da suke unguwanni ne na wurin zama, residential, akwai layuka da suke commercial. In an je inda yake commercial an yi wurin kasuwanci, amma aka je inda yake residential aka je aka yi wurin kasuwanci, ba daidai ba ne ba. Makaranta ba kasuwa bace ba, ba za ka je ka kewaye makaranta da kasuwa ba. Asibiti ba kasuwa bace ba, ba za ka shiga cikin asibiti ka je kai kasuwa ba. Masallaci ba kasuwa bace ba, za ka shiga cikin masallaci kamar da shi kasuwa. Wannan abubuwa ne sai mun zo da tsari na yadda za a gyara jihar Kano, yadda komai za a yi shi akan gwadabe na gaskiya, rayuwar al'umma ta yi sauƙi, ta yi daɗi, kowa ya zama cikin walwala da jin daɗi.
To ina makomar masu dukiya da suka zuba kayayyakinsu a shagunan da kuke zuwa in kun rushe wasu suke zuwa su kwashe da sunan ganima?
Masu dukiya fa duk sun kwashe dukiyarsu. Bari in baka misali, ran da aka fara zuwa masallacin Idi, ni ina tsaye a wurin, sakataren ƙungiyar masu kantina ya zo kamar zai yi kuka, yana roƙo, dan Allah dan annabi, kaza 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 kaza, da kayan mutane, da kayan mutane. Sakataren, Allah ya sa yana saurare na. Ana ƙoƙari, jami'an tsaro suna ƙoƙarin su kore shi, na kamo hannunsa na ce zo, menene? Ya ce kaji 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 kaji. Na ce to aje duk masu excavator na masu tuƙin na a gaya musu duk ginin da yake an gama, Gama shi da an rufe, kada a taba shi. Duk wanda yake ana gina shi under construction ba a gama ba, a cire shi.
An san shi ne ba kaya.
Kai sakatare, ka gaya wa duk masu kaya a shagunan nan su zo da safe su kwashe, kada mu zo da daddare da kaya cikin su. To ai mu
Amma kafin wannan ba ku bayar da notice ba, suna cewa.
Waye ga maka you notice? Ai tun kafin ma a yi rantsuwa ake ba da notice, bayan kuma an yi rantsuwa ake ba da notice. Ai zance wai duk wanda zai ce ba a ba da notice ba fa tatsuniya ce yake. San rai ne, ba za ka cire shi ba. Su wasu har yanzu gani suke wannan ginin a masallaci, ko me za a sayar ko me za a yi, wannan ginin da aka yi a cikin masallaci, su wasu gani suke daidai suke, saboda musuluncin bai dame su ba, addinin bai dame su ba. So wasu gani suke yi waɗannan ginanuka da aka yi a makaranta daidai aka yi, saboda karatun bai dame su ba, tarbiyyar 'ya'yanmu ba ta dame su ba. Wasu gani suke yi wannan ginin da aka gine-gine da ake a asibitoci daidai ne. To duk wanda kaga, duk wanda zai ce an je an yi gini a masallaci, cikin masallaci ko a cikin makaranta ko a asibiti, ya nuna cewa daidai aka yi, kaga wannan kamata ya kai shi asibiti, ba shi da lafiya.
To za a biya su diya tunda an ƙwace an rushe?
Idan gwamnati ta karɓi wurinka domin ta yi abubuwa na ci gaban al'umma, kana da haƙƙi na diya. Amma idan kai ne ka shiga wurin gwamnati ka je kai gini, gwamnati ta karɓe kayanta, me yasa zaka zo ka nemi diya?
Ko da gwamnatin ce ta baka izini a baya?
Ai gwamnati ba wanda ta ba izini.
Cikin su kakab da kuka gano waɗanda ake rushewa, babu wanda yake da izini na zuwa ya gini.
Wato abin da nake so ku gane, al'umma kuma su gane, waɗannan wurare duk da aka yi na wannan rashin arziki, rashin daraja, su jami'an gwamnati su suka raba wa kansu, suka sayarwa da kansu. Duk wanda ya saya a wajen su ya saya, ba a wajen gwamnati ya saya ba. Saboda haka wanda ya je ya siyan maka da kayan contraband, kai wajen su za ka koma ka je ka nemi ya biya ka kuɗin ka. Saboda duk wanda ya sayi wuri a wajen waɗannan jami'an gwamnatin da daman kansu suka raba.
Ka ce yanzu aka fara wannan aikin saboda gwamnati tana da kadarori a wasu jihohi da suke wajen Kano. Menene ya janyo wannan bankaɗa kuma?
Shikenan, saboda an ce mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf an zaɓe shi gwamnan Kano, shikenan abin da yake a cikin Kano kurin zai kula da shi. Ai duk abin da ke mallakar Kano, ko a wace duniya yake, inda an ce mallakar jihar Kano ne, ya dawo ƙarƙashin hakkinsa, kuma ya yi rantsuwa zai kare wannan amana. Saboda haka a birnin Lagos ne, a birnin Kaduna ne, a birnin Abuja ne, a ko ina ne a duniya, ko da a Saudi Arabia ne, ko a Ingila, ko a America, aka ci ga wata kadara ta jihar Kano, ta dawo ƙarƙashin amanarsa, kuma zai kare wannan amana. Waɗanda suka sayarwa da kansu su kwana da shiri, sun sayi gaibu, sun sayi banza, domin mai girma gwamna zai bibiya, za a karɓe waɗannan kadarori, za a dawo da al'ummar jihar Kano arzikinsu.
Su ma can jihohin wajen jihar Kano zuwa za ku yi daga tafila a rusau ɗin, ko za dai a ƙwace ne kawai su dawo ƙarƙashin gwamnati?
Idan wuri na gwamnati aka saya aka rushe, ko me aka gina, za mu tashi abin da aka gina. Idan an saya ana amfani da shi a yanda yake, za mu karɓi, za mu duba wannan ciki. Akasarin cinikin nan fa ganganci, kuɗin ma ba a biya, receipt ake bayarwa. Zai ka ɗauki account ɗin gwamnatin nan duka, kai ta bibiya, kai ta bibiya, kaga ina wannan kuɗin suka shiga, ba za ka gani ba. Amma ga receipt an bayar, an ba da receipt, an biya kaza, kuma a siyar a wulakance. Abinda za a sayar da shi biliyoyi, a sayar da shi yan miliyoyi yan kaɗan, kuma a ƙi biyan kuɗin, kuma a ba da takardu, kuma a ce an siya. A ina ake wannan? A gaba gaba muke.
Akwai batun a roundabout na wajen gidan gwamna da aka rushe shi. Mutane suna ta mamakin shi wannan, kamar me ya tsare wa gwamnati da za a rushe shi? Sai wasu ke ganin kamar ko ya saba da abin da gwamnatin ta ɗoro. Me zaka ce akan wannan?
To shi babban shatale-tale da yake a ƙofar gidan gwamnati, daga farko dai wannan shatale-tale sai ya kasance yana kare masu amfani da titi daga ganin me yake tahowa, me yake wucewa. Ya zo ya yi gingiringin a wajen. Na biyu kuma, idan ka ɗauki wannan drone, jirgi mai wanda yake sarrafa kansa da kansa, ka harba shi ya ɗauko maka hoto daga sama. Jihar Kano kashi 99.9 namu, in ma ba kashi 100 ba, dukkaninmu musulmi ne. A ƙofar gidan gwamnati ba za ka je ka yi alamar cross ƙato ba. Idan ka ɗauki hoton wannan abin da aka yi a sama, daga sama, cross ne ƙato. Mu kuma a tarbiyyar mu, malamai sun gaya mana cewa shugaba Sayyidina Rasulullahi ko tsinke ne ya ga ya ɗaya ya ratsa ɗaya, sun yi alama wannan cross ne, yana ware su. To wannan ka je ka ɗauki hotonsa daga sama, cross ne ƙato. To a ƙofar gidan gwamnatin
To suna ganin al'umma tunda su ba sa tashi sama, da ƙasa suke, ba sa ganin shi a wannan yanayi, me yasa za a kalle shi ta wannan
To jirage kuma da suke tahowa, hoton jihar, duk yanzu hoton jihar Kano da za a ɗauka, akwai maka makan cross guda biyu a jihar Kano, maka maka, da na ƙofar gidan gwamnati da na interchange ɗin nan na Hotoro. Akwai Muhammadu Buhari interchange a Hotoro, wannan gada saman da aka yi, shi ma ka je ka ɗauko ta daga sama, katoton cross ne. Kuma Allah da muna nan muna da shiri, za a warware cross ɗin, za a gyara.
Ita ba za a rushe ba, warware cross ɗin za a
Za a warware. Ai shi wannan ba za ka iya warware cross ɗin ba.
Shi wancan da roduna ne aka yi cross, kuma aka rubuta Kano a nan, aka rubuta Kano a nan. Ko yanzu ka tura 'yan rahoto su je su harba drone su ɗauko maka hoton su, duk jirgin saman da zai wuce zai ga cewa manya-manyan symbols guda biyu da za a gani a jihar Kano cross ne. Da mu ya ilahi mai haɗa mu da cross.
Akwai batun waɗanda aka ɗauka aiki a hukumomi da ma'aikatan gwamnati dab da zaɓe da kuma bayan zaɓe. Wasu daga ciki na fargaba cewa gwamnatin.